Sun fara da shi.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah yaddansa da ikonsa da idaninsa da kaddaransa ya kaddara haɗu mu a wannan yammaci na yawmul ahad. Yau ina jin 29 ne ko? Tayyib, ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory. Daga ka tsaya cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allamah al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma yau insha Allah za mu shiga cikin wani sabon fasali ko kamar da na ambata, shine faslun fi nabdin min akhbari Ali wa qadaya wa kalimatuhu radiyallahu anhu. Wato fasalin zai mana bayani game da nabd, yani qita, wani yanki na laburan Sayyidina Ali, wa qadaya, da kuma hukunce hukunce da ya matsayinsa alqadi bayan Amirul Mu'minin, wa kalimatuhi, yani wa kalimatuhu radiyallahu anhu, da kuma kalmominsa da yayi, Allah ya kara masa yadda. So sai mu natsu, akwai ilmomi da yawa da za mu samu a cikin nan, hatta hadda mathematics, calculation. Amma su ka gan cewa alƙalai da ya versatile, duk kowane field sun shiga ciki. Ina fata mamta dole ya cancanci zama alƙali, sai ka ga yana da fahimta a fannoni da yawa. Kaka ɗauka alƙali ko shikenan alƙali shari'a shari'a, bai san ilimin hadithi ba. La la la, ya san ilimin hadithi. A to in bai san ilimin hadithi Qur'ani ba, zai yi hukuncin? Ya san fununin Arabiya, sarf, balagha, mantiq, arud, wa ma ila dhalik. Ina ba ta manta. Tayyib, kun gani ko a wani shafi ne? 141. Tayyib, sai ce qala Sa'id ibn Mansur fi sunani, wato Sa'id dan Mansur ya faɗa cikin sunan ɗinsa, yace haddathana Hashim, haddathana Hijaj, haddathani shaykhun min Fazara, sami'tu Ali yaqul. Yace Hashim ko Hushaym ya bani labari, Hajjaj ya ba mu labari, sannan kuma shi wani shaykh daga cikin Faraza ya bani labari cewa sami'tu Aliyan yaqul, shi da kansa yake ban labari cewa ni da nake baka labari naji Sayyidina Ali yana cewa alhamdulillahi alladhi ja'ala aduwwana yas'aluna amma nazala bihi min amri dinihi. Yana cewa godiya ta tabbata daga Allah wanda ya sanya maƙiyinmu yake tambayan mu game da abin da ya sauka gare shi na daga al'amarin addininsa. Mun gode, na ba mu da mun gode ma Allah da ya sanya maƙiyinmu yake tambayan mu game da abin da ya sauka game da shi na al'amarin addininsa. Yake tambayan mu. Maƙiyi yana tambayan ka, ai ka bi shi ko kana gaba da shi ko? Wanda yake da ilimi yana gaba da mara ilimi ko? Alaysa kadhalik? Da Allah ya bashi ilimi, uba Allah bai bashi ilimi ba, dan a fagen ofishin abin nan dan mahaifinsa ne. Amma an zo ɓangaren ilimi kuma yanzu mahaifin zai zo kuma ya sadda kai kuma ya nemi ilimi a gurin wa? A gurin wa? A gurin dan. Haka da sha Allah. Kuna fahimta? Shi yasa wani mai waƙe a cikin ta'alim mai ta'alim ke cewa idza shi'ta an talka aduwwaka ragiman fataqtulahu ghamman wa tahriqahu hamma farum lil ula wazdad min al ilmi innahu man izdada ilman zada khasidahu ghamma. Yace idan kana son an talka aduwwaka ragiman, ka riski maƙiyinka yana mai turbuɗe a ƙasa, fataqtulahu ghamman, ka yaƙe shi da baƙin ciki, wa tahriqahu hamma, ka ƙone shi da damuwa, to farum lil ula, to ka doge ga neman ɗaukaka gurin wa? Gurin Allah. Wazdad min al ilm, kuma kullun ka dinga ƙara neman ilimi, domin man izdada ilmuhu zada ghasidahu ghamma, duk wanda ilimin sa ke karuwa to kullum mai masa hasada yana karuwa da bakin ciki ne. Alaysa kadhalik? Allah ya samu dace. Don haka sai na Ali ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya makiyinmu yake tambayan mu game da abin da ya sauka gare shi na daga lamarin addininsa. Ya ce inna Mu'awiya ta kataba ilayya yas'aluni an al-khunfa al-mushkil. Ya ce haƙiƙa Mu'awiya ya rubuta wasiƙa zuwa gare ni yana tambaya na game da mata maza. Ko zan mata maza ko?
Wanda ke da al'auran namiji kuma da al'auran ta mace. To yaya maganar rabon gadon shi? Muawiya ya rubuto tambaya zuwa ga Sayyidina Ali, yana tambayansa. Sayyidina Ali ce fakatabtu ilaihi, sai na rubuta wasiƙa zuwa gare cewa an yi warithahu min qibali mubalihi, cewa ya ba shi gado ta ɓangaren gurin mafitsararsa. Idan ɓangaren al'auran namiji shi ya fi ƙarfi ke fitsari, to sai a ba shi matsayin rabon gado namiji. In kuma na mace ya fi ƙarfi, to shine ya min qibali mubalihi. Kuna fahimta? To kun gana ai ba ƙaramin mai ilimi zai ba da wannan amsa ba. Kai ma yanzu ka ƙaru, ni ma na ƙaru, mu mun ƙaru. Kuna fahimta? Muawiya babban sahabi ne, ya rubuta wasiƙa tun daga inda yake zuwa ga Sayyidina Ali aina a Kufa, ina tambayin shi game da ainihin yaya maganar rabon gadon hunta mushkil, mata maza. Sai ce to ka ba shi rabon gado ta ɓangaren inda ya fitsari, inda fitsarinsa yake fitowa. To na ya nuna nan ya fi ƙarfi kenan. Kun san ko da yana huntal mushkil ya kasu kashe biyu, akwai hunsa mu'annat, akwai hunsa muzakkar. Hunsa muzakkar yana da al'aurori guda biyu, da gaban namiji da na mace, amma na ɓangaren namiji ya fi ƙarfi, to sai ce hunsa muzakkar. In kuma ɓangaren na mace ne sai ce hunsa mu'annas. Kuna fahimta? Tayyib. Wa qala Hashim an Mughira an Sha'bi an Ali mithla. Sannan kuma shi ma Hashim ko Hushaym ya karɓo hadisi daga Mughira, daga Sha'bi, daga Sayyidina Ali, kwatankwacin irin wannan hadisi ga lafazi da ma'ana, shine kuna fahimta ko? Allah ya sa mu gani. Wa ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da hadisi an al-Hasan, daga al-Hasan. Qala al-Hasan ya ce lamma kadima Ali al-Basra, lokacin da Sayyidina Ali ya isa Basra, Basra a cikin Iraq, kuna fahimta, kasan babban tabi'in nan mai suna al-Hasan al-Basri rahimahullah. To lokacin da Sayyidina Ali ya isa ƙasar Basra, qama ilaihi Ibn Kawwa, sai wanda aka ce ma Ibn al-Kawwa, sai ya tafi zuwa gare shi, wa Kais ibn Abbad, da Kais ibn Abbad, su nawa kenan? Su biyu. Sai sun ka tashi sun ka je zuwa gurin Sayyidina Ali. Fa qala lah, sun ka ce masa ala tukhbiruna an masirika hadha alladhi sirta fi, shin baka ba mu labari game da wannan tafiyan da kai a cikin sa ba, ka iso mana wannan gari na Basra? Kun gane ko? Suka ce tatawalla ala al'umma, kana jibintan al'umma, kai ne shugaban al'umma, amma kuma tadribu ba'dhum bi ba'd, kana doka sashen su da sashe. Kun ga alamar tambaya ko? Kai ne shugaban al'umma, amma kuma kana haɗa sashi da sashi, kana doka sashen da sashen su. Ahadun min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahida ilaik, shin wannan wasiya ce ko umarni ne ko abin nan ne wanda manzo son yayi zuwa gare ka cewa kai haka? Kun ga wannan kamar tambayan me kenan? Ure ko? Ina ba zan mamta. Tayyib. Sai suka ce fa hadithna, to ka ba mu labari, mun maka tambaya, ka ba mu labari abin da kake yi ɗin nan a matsayin ka shugaban al'umma, wasiya ce ta manzon Allah ko kuma mu ne da gari cewa kai haka din, kana doka sashin mutane da sashin su, wasiya ce daga manzon sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu labari. Don fa antal mawthuqul ma'mun ala ma sami't, domin kai abin amintuwa ne kuma amintacce ne a bisa abin da ka ji. Fa kala, sai Sayyidina Ali ya ce musu amma an yakuna indi ahadun anna nabi alaihi salatu wasalam fi dhalika, amma waye zama umarni ne ko wasiya ce daga annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi a gare ni cewa in yi haka, fala, ba wasiya ce daga manzon Allah. Ya ce wallahi na rantse da Allah, la in kuntu awwalu man sadaq, in na kasance ni ne farkon wanda na fara gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, fala akuna awwalu man kadaba alai, to ba zan zama farkon wanda zai karyata manzon Allah ba. Kun gane? Ya ba su amsa, amma yana so ya karfa su kasu doka shi ba da wasa yake ba. Wannan magana da ke faɗi ban san ta ba, kuma ba daga manzon Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba wasiyar ta ba ne, amma na kasance ni ne farkon da na fara gaskata shi, to kuma ba zan farkon da zan fara karyata shi ba. An yi tufka da wara kenan, an gaskata kuma an karyata, to me kenan? Kamar ka ce 1 minus 1 equals to what? 0. To babu kenan. Kuna fahimta? Sai ce walau kana indi minan nabi alaihi salatu wassalam ahadun fi dalika, da Umarni ne ko wasiya ce na manzon Allah sallallahu zuwa gare ni game da haka, to ma taraktu akha Banu Taym ibn Murra wa Umar bin Khattab yaqumani ala minbarihi. To da ban bar dan uwa na Bani Taym dan Murra da Umar dan Khattab su tsaya akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai su suna magana kaman kabilanci ko kusanci jini waye, kun gane? Yace ba haka ba ne, abun akan zaɓin Allah ne kuma akan ilimi ne da sauransu. Ka gane cewa shugabanci ba ana yi ba ne wai saboda ko kuma sarauta ko waye, ana yi ne wai saboda ya zama abin da Bature ke ce ma dynasty, wato succession of rulers belonging to one family. Kun ga yanzu kamar Saudiya dynasty ne ai, inda yayan wannan Abdulaziz ba su kare ba jikoki, to haka za a ta yi. In wannan ya mutu wannan, in babu sauran yaya jikoki masu jikoki ta taba kunne har sai sun kare kafin kila zuwa samu canjin juyin al'amari. Dynasty kenan, mutane ya zama gida ɗaya suna ta mulki sai gidan sun kare sai in ba kowa. Kuna fahimta? To sai ya nuna musu abun ba haka ba ne a musulunci, kuma ba umarni ne na manzon Allah zuwa gare shi ba ko wasiya zuwa gare shi. Shi ne ke cewa da haka ne sai na Umar ba shine khalifa na biyu ba, to da ai da sai na Umar da ya ce da bai bashi ya hau kan mambarin manzon Allah ba. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Haka ne shi ma sai na Abubakar da me da bai bashi ya hau kan mambarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Misali sun ɗauko abin ta ɓangare shine ke ba su misali su gane ba haka ba ne. Kuna fahimta? Sai ce wala qataltuhuma biyadi, wallahi da haka ne da na yaƙi Sayyidina Umar ɗan Khattab da wancan ainihin wato akha Bani Taim, da na yaƙe su da hannuna in ji shi. Inda umarni ne manzo Allah da na yi, ai idan manzo Allah ya ba da umarni ai dole ai masa biyayya. To da na yi ai da na ki barin su, da ba zan bar Umar dan Khattab ya hau kan mu sallallahu ba, da ba zan bar wannan dan uwana Bani Taim ya hau mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Walau lam ajid illa burdi, ya ce ko da ban samu komai ba sai mayafina, to da sai na yaƙe su ko da mayafin ne in hana su hawa kan mimbarin manzon Allah sallallahu. Da haka ne kamar yadda kuke cewa, amma ba haka ba ne. Kuna fahimta? Yace walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai shi manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi, lam yuktal qatlan, ba kashe manzon Allah an kai ba, ko kashe shi an kai ba, kashe shi an kai kisa ba. Wa lam yamut faja'a, kuma manzon Allah bai mutuwan faja'a ba, kawai ba zato ba tsammani. A'a, makata fi maradihi ayyaman wa layali, manzon Allah ya rashin lafiya kuma ya zauna a cikin rashin lafiyarsa kwanuka hadda dare duka. Kuna fahimta? Yatihi almu'adhdhin fa yu'adhdhinuhu bis-salah, har ma ya zan saboda rashin lafiyan da ya tsananta gare shi ya zo bai iya fita zuwa masallaci, sai mai kiran sallah ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da manzon Allah cewa ya manzon Allah lokacin sallah yayi. Fa ya'muru Aba Bakrin fa yusalli bin nas, sai manzon Allah ya umarni cewa a ce Abubakar ya ma mutane sallah. Wa huwa yara makani, ya ce amma tare da haka manzon Allah yana ganin matsayina a gurinsa, amma me yasa bai ce a ce ma Sayyidina Ali ba? Kuna fahimta? Inda abin na jini ne na abin ne da sai ce a ce ma Sayyidina Ali, amma sai ce muru Aba Bakrin fa yusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya ma mutane sallah. ولقد أرادت امرأة من نسائه أن تصرفه عن أبي بكر, ya ce wata ɗaya daga cikin matansa ma ta nemi ta juyar da maganar manzon Allah daga barin Abubakar. Ya manzon Allah, Abubakar mutum ne mai tausayi, in ka ce ya sallah in ya shiga gaba ya kabbata kila zai ta kuka, kuka ma zai hana shi iya karatu kaza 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 kaza. Ta nemi, kun ga san kowa ce ce, kun ga nan bai ambace ta ba, ya dai faɗa wata daga cikin me matarsa ta nemi mata juyar da shi daga barin umurtan Abubakar ya sallah ya umarci wani wanda ba shi ba. Fa'a ba manzon Allah ya ƙi wa gadiba har yayi hushi, wa qala ya ce an tunna sahibi Yusuf, ku ɗin nan irin yan uwan abin nan din Yusuf, mana abin nan ne yan matan lokacin Annabi Yusuf ne, kun gane, akan naci da kuma tsegumi. Haka ne mana, ka san mace in ta tana sa ba gurinka In tana ce sai kai mata. Amma kuma kai yanzu idan ka zo ka ce ta yi, sai ta kuma nemi ta mai ta ki. Ya ce ku ɗin nan ku irin 'yan matan lokacin Annabi Yusuf ne. Na ce a umarci Abubakar da sallah, kuna kamun wani magana. Muru Ababakar fa yusalli bin nas. Ya ƙara maimaitawa har a nan ku ne ce to ku ɗin nan an tunna sahibi yani Yusuf. Kuna fahimta? Ya ce muru Ababakar yusalli bin nas. Ya ƙara maimaitawa, ku umarci Abubakar ya yi ma mutane sallah. Falamma qabada Allahu nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya karɓi ran annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce nazarna fi umurina, sai Sayyidina Ali ce sai muka yi dubi a cikin al'amuran. To yanzu ga manzon Allah ya rasu, kuma ba haka za a ci gaba da kasancewa ba ba tare da khalifa ba. To yanzu ya za a yi? Sai muka yi nazari cikin al'amuranmu. Fakhtarna liduniyana man radiyahu nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam lidinina, sai mun ka zaɓa ma duniyanmu wanda annabi tsira da amincin Allah ta ba da garshi ya yadda da shi ga addini mu, shine wa? Abubakar. Tunda ya ce muru Aba Bakrin fa yusalli bin nas, kenan shi tun manzo Allah na raye ya nuna ishara ne na cewa ko da bai fito kai tsaye ya ce ba, amma ishara ce na cewa kenan idan manzon Allah ya rasu to Abubakar Siddiq shine me. Kuna fahimta? Wa kanat as-salatu aslul islam, ya ce kuma sallah ta kasance ita ce asalin musulunci, ko ba ita bace? Ita ce tushen musulunci. Wa hiya amiruddin, sallah ita ce shugaban addini, ko ba ita ba ne? As-salatu a'zamul ibadat, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din, kamar da mai Iziya ya kawo haka, kuma hadisi ne. Sallah ita ce mafi girman ibadu. Sallah ba ita kaɗai ibadu ba, ibadu da yawa, kai komai rayuwar musulmi ga baki ɗaya mai ce addini ne, ibada ce. Lakin a'zamuha madha? As-sala. Sallah ita ce me? Ita ce mafi girman ibadu. Haka manzo Allah ya ce man aqamaha, duk wanda ya tsaye da ita da haƙoƙinta kamar yadda Allah ya umarni a bisa koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad aqama, ya tsaye da addini. Wa man taraka, wanda ko ya bar sallah, bai yin sallah a jam'i sai ya ga dama, ko kuma ya zama qati'us sala, in yi sallan azhar in la'asar ta wuce ba zai rama ba sai magariba, in isha ta wuce ba, haka ne kai qati'us sala yana yin yanke sallah. To wanda ya bar sallah kuma to ya bar addini gaba ɗaya. Kuna fahimta? Wa qiwamuddin, kuma sallah ita ce kafa, ita ce kafufuwan addini, qiwam wanda addini ke kafuwa da shi. Fa bay'ana Aba Bakrin, sai na Ali da kansa ya ce a ƙarshe dai bayan mun duba al'amuran, mun yi nazari, mun je nan, mun komo, mun dawo, sai muka zaɓi Abubakar, muka yi mai mubaya. Wa kana lidhalika ahlan, kuma sai ya kasance ya cancanci mubayan da muka mai, ya cancanci wannan matsayin da muka yi mubaya, muka yi mai mubaya. Kuna fahimta? Wa lam yakhtalif alaihi minna isnan, ya ce bayan mun ma manzo Allah mubaya, ba wasu mutane guda biyu daga cikin sahabbai wanda suke saɓani a kansa, duk mun yi mai mubaya'a. Wa lam yashhad ba'duna ala ba'd, kuma sashin mu bai shaida akan sashi ba. Kusa akwai bambanci a tsakanin shahadatun li hada wa shahadatun ala hada, ko mu ce shahadatun li fulan au shahadatun ala fulan. In an ce shaida ga wane, ka mai shaida mutumin ƙwarai ne, shine shaida ga wane, wannan mutumin ƙwarai ne, muna ganin shi a gurin ibada, kuma yana da annashuwa, yana da gaskiya, shaida gare shi kenan. Amma shahadatun alai, wannan mutum ba mutumin gaskiya ba ne, mashayin giya ne, dan ƙungiyar asiri ne, alaihi kenan. Kuna fahimta? Sai ce ba wani sashin wanda ya shaida akan sashi. Walam tuqta minhu albara'a, kuma ba a yanke bara'a daga gare shi ba. Ba wanda ya ce shi bai yadda ba, ba wanda ya ce shi bai yadda da Abubakar zama mai ya zama khalifa ba. Ya ce fa'addaitu ila Abubakar haqqahu, tunda Allah ne ya zaɓe shi, sai ne baiwa sai na Abubakar haƙƙinsa, in ji Sayyidina Ali. Wa araftu lahu ta'atahu, kuma na tabbatar mai da da'ar da Allah ya ce ai masa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u man wa ati'u rasul wa ulul amri minkum ila akhir al-aya. To sai na tabbatar mai da da'ar da Allah ya ce ai mai. Wa ghazawtu ma'ahu fi junudihi, kuma na yaƙi tare da shi a cikin rundunoninsa.
Wa kuntu akhidun idza a'tani, kuma na kasance ina karɓa in ya bani. Duk abin da ya bani ina karɓa. In ya bani kyauta ma ina karɓa, shugabana ne, amma ba roƙo ne ba, in ya bani zan karɓa. Kuna fahimta? Wa aghzu idza aghzani, kuma in ya ce kana daga cikin wanda za su je yaƙi guri kaza, zan tafi in yaƙi. Kaga ba wani jayayya kenan. Kuna fahimta ko? Wa adribu bayna yadayhi al-hudud bi sauti, kuma ina tsaida haddodi gaba gare shi da tsumagiyata. In wani ya sha giya aka kawo shi, zama bulala. Bulala nawa? 80. In wani ya kazafi, zan mai bulala a gaban shi. Nawa? Wanda ya kazafi nawa ake bulala nawa? 80. Wanda ya zina ba, in bai taɓa aure ba, in kuma ya taɓa aure ba, rajimu ko? To sai na ce nan ana maganin bulala ne, tunda ya ce ina tsaye da haddodi a gaba gare shi da me? Da tsumagiya ta da bulala ta. Kuna fahimta? To ana nan kenan ya nuna cewa wato full obedience, biyayya cikakkiya, duk biyayya da ake ma shugaba, ya ce ina mai saboda Allah ne ya zaɓe shi, mu muka zaɓe shi amma Allah ya zaɓe shi. Kuna fahimta? Na'am.
Malam, wani abin takaici da ke faruwa musamman a ƙasashen mu, za ka ga mutum tabbas ya yi abu, an kai shi kotu na musulunci, an tabbatar ya, amma wai an ba shi dama ya ɗaukaka ƙara. Wai kuma kotun musulunci wai a ƙasar nan. Yake ba ma kotunan na musulunci ne ko a kotunan?
A'a, ai akwai abin da ake ce ma al'adul, akwai adalci. Mutum ya zo a mai shari'a kuma ya ce shi bai yadda ba, sai ya ɗauka ƙara. Ko bai ce bai yadda, zai ce to alƙali zai ce na yanke hukunci kamar yadda Allah ya ce, manzon Allah ya ce, amma wanda bai yadda ba yana ɗauka ƙara. Wannan shine adalci ai. Ba ku gane ba? Ba ka taɓa zuwa kotun shari'a ba yanzu, kotun shari'a idan alƙali zai yanke shari'a na ƙarshe final, ai ana iya zuwa sau biyu, sau uku, sau huɗu, amma final one alƙali ya bincike, ya na idan su bacci, ya rubuta komai, Allah ya ce kaza, kuma haka yake zartar da hukunci ba, manzo Allah ya ce kaza kaza, saboda ka bisa wayannan hujjoji na Qur'ani da hadisan sallam na yanke hukunci akan kaza. Kuna fahimta? Sai ce amma wanda bai gamsu ba, daga yanzu zuwa kwana nawa ake bayarwa? Kwana nawa ne kuka sani? Ba ni ba alƙali ba ne. Kwana nawa ake cewa, ko sati 2 ko kaza, yana ɗaukaka ƙara, appeal. To amma shi in musulmin ƙwarai ne, to ya ɗauka ƙara ya kai ina? A'a, ai to ai adalci ne ai. Kada a ce alƙali ko ya yi mai, a ya bi wani ko an ba shi cin hanci ko wani kaza kaza, ya zartar da abin da shari'a ta ce, ka sha abin da saboda kana yanke wannan hukunci haka. Amma sai ce amma wanda bai yadda ba ko wacce bata yadda ba, in abin in karan ya hada shari'a ya hada namiji da mace ko namiji namiji, wanda ya ga shi bai gamsu ba yana ɗaukaka ƙara, yana iya ɗaukaka ƙara. Ai ba ai alƙali ya daidai ya gama, ya gama. To shi ma can in ne ɗaukaka ƙaran can ɗin ma ba Qur'ani da hadisi ya dubawa ko za a bi son zuciya ne ba, shi kenan. Kakkamanta an kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da bai hude. Ƙarshe da manzon Allah ya saurari ƙaran da kyau, sai manzon Allah ya ba bai hude gaskiya. Kuna fahimta? Sai ba musulmi rashin gaskiya. To wannan musulmin da suka fito ya ce ka shi gaskiya bai yadda ba. Ku diba ba bai hude manzon Allah ya dama addinin musulunci ba adalci ba ne. In musulmi ba daidai ba, wai saboda mun zaka ce saboda musulmi ne ko ba daidai ba daidai ne? La, manzo Allah ya zartar da hukunci, ya ba bai yahude gaskiya da ya ji shari'a komai da komai, ya ji karan, ya ce wannan bai yahude shi da gaskiya, musulmi ne shi da bai da gaskiya. Da suka fito da gidan manzo Allah, sai musulmi ce kai shi gaskiya bai shi bai yadda ba, su je gurin Umar. Tab, bai yahude ce to shikenan mu je. Suna zuwa, Umar ce me ya faru? Kaza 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 kaza. Bai yahude ce gashi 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 gashi, mun je gurin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi hukunci, ya bani gaskiya, ya ba wani rashin gaskiya, amma da muka fito sai ce shi bai gamsu ba, mu zo gurinka. Sai mu ce to haka aka yi kai musu bai ce haka ce to ina zuwa. Da ya shiga gida ya ɗauko ta ko yana fitowa ko ya fille mai kai. Ya hukunci kenan, manzon Allah ya hukunci, wai musulmi kuma ce bai yadda ba. Shi ga bai Yahuda ya yadda, ko da dai an ba shi gaskiyan, Kaddara ma dai ai yayi adalci a nan, shi ma bai wudan an ba shi gaskiya kuma, amma wani musulmi ya ce shi bai yadda ba, kuma wai sai ya zo gurin wanda ke ƙasa da to shi manzo Allah ba duniya ne gaba ɗaya ba. Sai ce bai mai ce to haka aka yi, ya ce to jira ina zuwa. Kawai yana shiga gida sai ya ɗauko takobi, yana fitowa ko sai fille mai kai. Hukuncin kenan. Kuna fahimta? To, wa alaikum salam.
Ai malam, kamar maganar da malamin nan yake faɗi. To shi mai laifi ya ce shi ya yi, kuma ya tabbatar ma kotu da cewa wannan laifin ya yi shi, an tabbatar da haka, kuma har an yanke hukunci. Aka ce to ga abin da yake tafe, an ce to sai dai gwamna kawai saura ya sa hannu. To kuma sai aka kara yanzu aka koma aka ce kuma shari'a ta zama ɗanya, kuma ya koma ya ce bai yarda ba, kuma bayan shi ɗin ya ce ya yarda ai na yarinya.
Alƙali bai da laifi, abin da ya yi daidai. In ma ka ce gwamna ne, in ma waye dai, wanda suka ƙi su za su haɗu da Allah. Ba ya gama nashi ba. Tsari na cewa ko ya shi ya yi alƙalin ya yanke hukunci, wani a kashe shi, amma shi alƙali shi zai kashe wa zai kashe? Hukuma ta hukuma ba su yi ba, shi alƙali ya gama nashi, a gurin Allah ya fita, hukuma su Allah zai kama. Shi kenan, zan sauƙi. Allah ya samu dace. Don haka ya ce haka ne, haka na dinga yi ma sai na Abubakar biyayya, hanna sai da haddodi a gaba gare shi da bulalata. Falamma qubida, lokacin da ya rasu, tawallaha Umar, sai Umar ya jibinci wannan khalifanci. Shine khalifa na nawa? Na biyu. Fa akhadha bi sunnati sahibi, sai shi ma Umar ya riki wannan khalifancin da sunnan abokin shi, shine wa? Abubakar radiyallahu anhu. Kuna fahimta? Wa ma ya'rafu min amri, da kuma abin da ya sani na al'amarinsa, shi ma ya ci gaba da shi na ke ce continuity, abin da shugabanninmu da yanzu ba su yi. Wani ya yi daidai, amma saboda wai kiyayya, saboda tunda dai shi ba daga cikin su yake ba, kawai don abin da ya zan sa ce kawai a sake wani sabon lale. Shi yasa ba ma ci gaba, sai muna mai ake cewa, muka cewa mai haƙar rijiya ko ci gaban mai haƙar rijiya, ana haƙa yana ƙara lumiya ciki. Ina ba ta manta, ai ba ruwanka da maganar ko mutum daga gare ɓangaren ku ne ko ba daga ɓangaren ku ba, in ya adalci kawai ka goyi baya, shikenan. Ko ba gane ba, ba wani magana. Yanzu muna so mu komo da ta'assubanci kenan, ta'assubu siyasi, ta'assubancin siyasa da wani ƙungiya waye waye da sauransu. Kawai yanzu mu Allah ya tabbatar da shugaban ƙwarai, kowa daga ina yake, kowa daga zero party ne, kowa daga ina ne, ba ruwanmu. Allah su kazalik haka hala huwa ya jama'atar musulmi, ba ruwanka da wani wannan kawai duk dai kawai wannan wani ka ɗauka kamar wani formality ne kawai na wasu ƙungiyoyi waye waye kaza kaza Z Z Z Y Y Y da sauransu. Wannan duka wani abu ne kawai. Kai a matsayin ka musulmi tsaya ka diba waye na ƙwarai saboda Allah, ko da makiyinka ne, kuna da wani personal abu da shi, amma dai ya cancanta shi ne kuma na ƙwarai din. To kar ka ce a yanzu tunda ina ka taɓata shi, wannan mugu mutum ne, kar ku kuskure zaɓe shi. A'a, wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hada huwa kawai shikenan. Kakka yi zaɓe don kuɗi. Kuɗi wani ke wake ba da kuɗi, wake ba da dukiya, wake ba da matsayi, wake ba da mulki, wake ba da sarauta, wake ba da ilimi, wake ba da hikima, wake ba da komai? Allah. Koma zuwa ga Allah kawai. Haka lokaci na banza da wofi kana kaskantar da kanka a matsayin mutum. Duk musulmi mai izza ne fa, kullu musulmi aziz wallah, duk musulmi mai izza ne. To yanzu sai kuma mai izza kuma yanzu kuma yana ana cewa to zo ka dan karɓi mota, wani ce ai haka, to ai haka, ai haka, kuma yana so ba ai haka, ce a mallan to shi ki to na gode, shikenan. Ibn Taymiyya yana cewa duk wanda aka ba ya karɓa sai ya biya. Kun gane? Sai ya biya. An saye shi ne don ya kaza, to sai ya yi abu, in bai za a tozarta shi. Ba ku gane yanzu muna cikin world of social media ba? Duk inda mutum yana gana ɓoye ɓoye ya yi kaza, sai wasu miyagu sun ɗauki hoton ma kuna cewa kaza kaza, to gawa ne kuma ganin kai ke yanzu a social media. Ke sa kai hankali, bai sani ba, shi na ganin kawai yanzu ai ba wani, amma wasu na can ba ma wannan kuke kira wannan si me yake kira wannan abu mai ɗaukan CCTV ne ko menene, duk bai sani ba. Akwai dama kuma so ake a ɓata shi an kaza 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 kaza. Malam, ya ga Allah, Allah ya ishe ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wannan shi zai ƙara maka ƙarfin izza. In kaga an yi ba daidai ba, ka ce ba daidai ba ne.
Inda aka yi daidai ka ce an yi daidai kuma Allah ya taimaka, inda ba daidai ba daidai ba ne. Allah ya samu gane. Ku diba yanzu wannan mutumin, na taɓa gaya muku, general ɗin nan da aka kashe a Plateau State, ya sunan shi? Wani na gaya mu, wani aboki na gaya mu, wai ko sai last week wai aka fara sauraron shari'a shi. Wallahi wani aboki na gaya mu, shekara nawa da aka kashe yanzu? Ya kai shekara nawa? Ai ya buku ko ya kai 3 years. Amma wai sai last week wani aboki ke gaya mun cewa ya ji a labarai an fara sauraron mai shari'an alƙali. Nace wani alƙali? Wani alƙalin da kashe tintin shi ma din yanzu kila dai an samu dai wasu ne suka dan plagiarizing, in ba kamar shiru. Allah ya tsare. Abin da ban duk musulmi mai kishin addini, mai tsoron Allah ba zai ji daɗi ba. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Inda abokanan zama mu ne su da an taɓa nasu ko ma ji mai ciwo aka sai ce ba sai yadda ba wannan ciwon da aka ji mai sai ai mai shi ta babatu, sai ka je a BBC, ba ma a Najeriya da kawai je BBC da kawai je Voice of America da so, amma mu shiru kamar an shuka dusa, saboda bai shafe ka ba, ba kai aka taɓa ba, dan wanka ka taɓa. Amma Allah ya sa mu gani. Ɗayyib. Sai ce lokacin da Sayyidina Umar Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Umar ya jibinci wannan al'amari, sai ya karɓi wannan shugabanci na khalifanci a bisa sunnan abokinsa Sayyidina Abubakar. Wa ma ya'rafu min amri, da abin da ya san na al'amarin sai ya tabbata aka haka. Shi ne nake ce mu continuity ko ci gaba, abin da ke kan daidai a ci gaba akan daidai. Ba ya zuwa ce tunda dai ba ni ba ne to yanzu daidai ɗin nan ba daidai ba ne. Duk wanda ya ce daidai ba daidai ba ne, yanzu shi daidai shi zai fara, ya gama yawo, kuma ba za a je ko ina ba. Saboda daidai ɗin nan da sai ya building, sai ya gina daga kan daidai ya ci gaba. Amma zai ce a wannan daidai din duka wutun da dai ba daidai ba ne. To yanzu abin da zai zo da shi wallahi kuma ba daidai din ba ne, wancan kuma shine daidai din. Kuna fahimta? Yace fa baya na Umar, sai muka yi ma Umar mubaya'a. Walam yaktalif alaihi minna ithnan, shi ma Umar da muka yi masa mubaya'a ba mutane guda biyu daga cikin mu waɗanda suka yi saɓani game da zaɓensa. Walam yashhad ba'duna ala ba'd, kuma sashen mu bai shaida akan sashe ba. Walam tuqta minhu albara'a, kuma ba a yanke barranta daga gare shi ba, ba wanda ya barranta gare shi. Fa addaitu ila Umar haqqa, wa shi ma Umar sai na bashi haƙƙinsa, inji Sayyidina Ali, sai na ba Umar haƙƙinsa na khalifa na. Wa araftu lahu ta'atuhu, na tabbata masa da da'ar da Allah ya sa in masa na yi masa. Wa ghazawtu ma'ahu fi jiyushi, ne yaki tare da shi a cikin rundunoninsa. Wa kuntu akhidun idza a'tani, kuma na kasance ina karɓa in ya bani. Shi wa Umar a matsayin sa me? A matsayin sa shugabana. Wa aghzu idza aghzani, haka nan ina zuwa yaki in ya ce in je in yaki, umarni ne, dole ne shugaban ka ya baka umarni dole ka yi. Kuna fahimta? Wa adribu bayna yadayhi al-hudud bi sauti, kuma ina zattar da ainihin wato haddodi a gaba gare shi da tsumagiyata. Falamma qubida, shi ma lokacin da ya rasu, tadhakkartu fi nafsi, sai na alace sai ne tunani a cikin zuciyata, qarabati, kusanci na, wa sabiqati, da rigaya na, haka ne ko, wa salifati, da rige rige na, wa fadli, da falalana. Abin da yake so ce yanzu yana ganin da Umar ya su, sai yana ganin wayannan abin da ya lissafa kusancinsa, ba wanda ya fi kusa da manzon Allah a cikin wayannan, ko ba gane ba, da kuma rigayensa, shine wanda ya fara karɓar musulunci. Ko da wasu suna bambantawa a cikin manya Abubakar, a cikin yara ƙanana Sayyidina Ali. Amma wasu suna cewa kawai in an ce za a yi generalizing, to sai na Ali ne ya fara, saboda shi dan gidan, a gidan manzon Allah ya girma, manzon Allah ya rene shi yana dan ƙarami da sauransu. So saboda haka shi sai na Abubakar kuma abokin manzon Allah tun suna yara, ina fata mamta. To saboda haka mun suna ce in za a yi generalizing ne ma shi ne farko, shi ne ya ce to da ya tuna wannan abubuwan da Allah ya masa da falalar da Allah ya masa, sai ce wa ana azunnu Allah yi udala bi, ya ce sai ina zaton cewa kai ba za a yi adalci da ni ba. Eh, mana in an bashi za a iya cewa saboda kusancin shi ne kaza. Kun gane abin da ke nufi? Ɗayyib. Ya ce walakin khashiya, ya ce sai dai shi Umar kafin rasuwansa ya ji tsoron Allah ya amalul khalifata ba'dahu zamban, Cewa ba wani khalifan da zai zo bayansa ya aikata wani zunubi illa lahiqahu fi qabri, face zunubin nan ya riski Umar a cikin kabarinsa. Eh mana, tunda ba shi ne ba shi ya ba ya rasu ya bar ya ba wanda ya karɓa ba, ya ce to wanda ya zo bayan shi ɗin nan ya aikata zunubi, to tabbas face wannan zunubin ya riske ta cikin kabarinsa. To shi yasa saboda tsoron wannan, fa akhraja nafsuhu wa waladuhu, fa akhraja minha nafsuhu wa waladuhu, sai Umar ya fitar da kansa da ɗansa daga al'amarin. Kan kuma ta Umar na da ɗa, shine wa? Wallahi Ibn Umar min fadla sahaba, yaro ne ƙarami amma ana maganan ilimi yana da cikin manya-manyan sahabbai. To inda ta wannan ne da shi ma sai ce yanzu ɗan shi. Amma ku gane cewa abun ba maganan gida-gida ba ne, a cewa gida jini a ta tafiya ba shi ba ne. Kuna gani? Saboda ganin nauyin da ke cikin halifanci, sai Umar ya fitar da kansa da ɗansa gaba ɗaya, ya ce walau kanat muhabatan minhu, da khalifancin a gurin Umar saboda soyayya ne, to la aqarra biha waladu, to da ya tabbatar mu da ɗansa shine wa? Abdullahi dan Umar. To amma ba soyayya bace. Fa bari minha, sai Umar ya barranta daga cewa wane ne zai zama shugaba bayana, ya ce ba ruwana. Kun gane ko? Ila rahatin min Quraishin sitta, sai ya barranta daga wannan tsaye da shugabanci khalifa, ya mai da shi hannun wasu jama'a Qurayshawa su shida, wanda sai na Ali ya ce ana ahaduhum, ni ɗaya daga cikin su shida ne. In ba kuma ta ba, Ahlus shura, Ahlus shura su shida ne, sai na Ali na ciki. Kuna fahimta? Yace falan majtama'a ar-rahatu, to yanzu Umar ya rasu, an kashe Umar ko ba kashe shi an kai ba? Wa ya kashe shi? Abdullahi Ansari, ina ba dan mamta almajusi ko? Tayyib. To yanzu Umar ya rasu, to za a yi ta tafiya ne haka ba musulunci tafiya ba tare da khalifa ba. Don haka sai wa'annan dama Allah ya sanya ma Umar ilhama tun kafin sai ce to yanzu na ɗaura nauyin zaɓen khalifanci akan wa'annan sahabbai guda shidda, duk wanda suka zartar da shi shine shugaba, ya tabbata. Allah ya sa yi wannan, aka zo aka kashe shi. To da ya rasu yanzu shine ce falamma istama'ar rahatu, lokacin da wa'annan jama'a na mutane guda nawa, na mutane guda shidda sun ka haɗu, zanantu Allah yi udalabi, ya ce sai ne zaton cewa ka ba za a yi adalci da ni ba, ma'ana dai za a iya cewa kuma ko ni saboda kaza kaza wayannan abubuwan da ya lissafa. Kuna fahimta? Ya ce fa akhadha Abdurrahman bin Auf mawafiqana, sai Abdurrahman dan Auf ya riki alƙawullan mu. Dama a cikin mu shidan shine kusan ɗaya daga cikin manya dattijawa, Abdurrahman bin Auf. Kuna fahimta? Sai ya riki alƙawullan mu, yace mu yi alƙawari akan cewa ala an nasma'a wa nuti'a liman wallahu Allahu amruna, a bisa cewa za mu yi sauraro kuma za mu yi da'a ga duk wanda Allah ya jibinta mai al'amarin khalifanci, za mu yi mai, za mu saurari shi kuma za mu mai biyayya. Thumma akhadha bi yadi Uthman bin Affan. Bayan mun tabbata muka ce eh mun ɗauki alƙawari akan cewa duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba khalifa to mun yadda za mu saurare shi kuma za mu yi mai biyayya. Bayan sun haka sai Abdurrahman dan Auf ya daga hannun Usman bin Affan. Kuna fahimta ko? Ya kama hannun Ibn Affan wa daraba bi yadi ala yadi, sai ce to na yi maka taffa, na yi mamu baya akan zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku. Kun gane ko? Sai na ya ce fa nadartu fi amri, sai na dan yi nazari a cikin al'amari na. Fa idza ta'ati qad sabaqat bai'ati, sai gashi sai na ga cewa biyayya na ya rigayi mubaya'a na. An gama, biyayya na ya riga yi mubaya'a. Ai sai biyayya ta sannan mubaya'a, ko mubaya'a ne take zuwa kafin biyayya? Biyayya ne. To tunda biyayya ta riga yi mubaya'a kai shikenan an gama. Kuna fahimta? Yace wa idza mithaqi qad ukhita li ghairi, sai gashi alƙawali na an riƙe shi ga wani na. Fa baya ana Uthman, abin da ke nufi tunda an yi man Uthman baya ba ni da ta cewa, don haka sai muka yi ma Uthman mu baya a gabaki ɗayan mu. Kuna fahimta? Fa addaitu lahu haqqahu, shi ma Uthman na bashi haƙƙinsa. Wa araftu lahu ta'atu, na tabbatar mai da da'ar da Aka ce ai ma shugaba. Wa ghazawtu ma'ahu fi jiyushihi, na yaƙi tare da shi a cikin rundunoninsa. Wa kuntu akhidun idza a'tani, kuma na kasance ina karɓa in ya bani. Wa aghzu idza aghzani, kuma in ya ce in je in yaƙi ina zuwa in yaƙi. Wa adribu bayna yadayhi al-hududa bi sauti, kuma ina zattar da haddodi a gaba gare shi da tsumagiyata. Falamma usiba, shi ma lokacin da an ka kashe shi. Kuna fahimta? Shi ma lokacin da an kashe shi, in shi a kenan. Nazartu fi amri, sai na Ali ce sai ne dubi a cikin al'amarina. Fa idan khalifatan alladhani akhadhaha bi adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilayhima, haka ne ko? Bis salati qad madaya. Yace sai na ga khalifofi guda biyu waɗanda suka karɓi wannan khalifancin bi ahdi rasulullah sallallahu, da alƙawalin manzon Allah tsira da ma'ana da wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin sallah, sun shuɗe, ma'ana sun rasu. Wa hadha alladhi qad ukhidha lahu al-mithaq qad usiba, wannan kuma da aka riki wannan alƙawari aka sa shi ma an kashe shi, shine wa? Sayyidina Uthman. Yace fa baya ani ahlul haramain, sai mutanen haramain, haramin Makka, Masjidil Haram da kuma haramin Madina, sai suka yi mu mubaya'a. Wa ala hadain al-misrain, da mutanen waɗannan birnoni guda biyu, birnin Makka da Madina, sun kai mu mubaya'a. Yace fa wasaba fiha man laysa mithli, sai wanda ba kamar ni ba sai ya zabura, shi ma yana neman wannan khalifancin. Kun ga daga kan shi aka fara samun matsala kenan. Ya zabura shi ma yana zama wannan khalifancin. Ya ce wala qarabatahu qarabati, wanda kusancinsa bai yi kama da kusancina ba. Wala ilmuhu ka ilmi, kuma iliminsa bai yi kama da ilimina ba. Wala sabiqatu ka sabiqati, haka nan rigayansa bai yi kama da rigayana ba, dan na riga kowa shiga musulunci. Ya ce wa kuntu ahaqqu bi aminu, da haka ni na fi cancanta da wannan shugabancin da shi. Kun gano wanda yake magana? Wa Muawiya radiyallahu an. Kar ku bari wasu miyagu su zo su sa ku koma kuna jin haushi wasu sahabbai. Duk sahabin da ya cancanta, sahabin manzon Allah, ku ce radiyallahu an. Kar ku yadda da wasu munafikai su zo su ce ai kaza kaza, wane shi kashe wane. In ba dan tarihi ba, in ba dan lalura ta musulmi su san abin da ya faru ba, da manzo Allah ya umarnin cewa duk abin da ya faru tsakanin sahabbai a kame, a kame daga faɗi. In har za ku faɗo wani abu game da sahabbai, ku faɗi kisa kawai, an kashe sahabiwa ne, to ku tsaya a nan. Haka manzo Allah ya ce. Amma za ka samu wasu suna ganin wai ilimi ne, sai a zo a ce ai sahabi ne shi ya mawa ne kaza. Wannan abu da kake faɗi yanzu kamar kana cusa ma zucatan musulmin da suke kewaye da kai kin wannan sahabin ne. Haka ne ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce wal kaffu amma shajar bainahum, a kame daga barin abin da ya auku tsakanin sahabbai ga husuma da wannan abu kame. Wannan muna kanta ne, kun ga na gaya muku ko a last week, maluma da yawa masu littafan tarihi in sun zo faɗin wani abu kamar waƙatu Jamal, yaƙin Jamal tsakanin Aisha da wa? Da Ali, da kuma waƙatu Siffin tsakanin wa? Muawiya da Sayyidina Ali. Irin wa'annan za ku kawai sun faɗi ne a jumlaci, kawai sun wuce a dunkule ba tare da sun fassara abubuwa wani kaza kawai sai su, saboda ba daidai ba ne a ta ambata abubuwan, sai wasu su samu, sai samu baraka tsakanin musulmi ma. Kuna fahimta? Wa alaikum salam.
Malam, tunda mun ga Sayyidina Ali khalifa ya yi mubaya ga Sayyidina Abubakar, ba sami wani munafurci tsakanin su. To 'yan Shi'a ina suka sami cewa kamar shi ya kamata ya zama.
Ai sai ya kamata ka tambaya, mu nan duka mu Ahlus sunna ne. Yan shi'a ka ce sai ya kamata ka tambaya yan shi'a ina suka samu wannan abu, su suka sani, ni ban sani ba. Ka fahimta? Yan shi'a su ba mu amsa, kuma ko su ba mu amsa ba za mu karɓa ba. Mu Ahlus sunna ne, na tamassaku bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam fakat, alquran wa sunna fakat, la thalitha lahum. Kawai mu riko da Qur'an da hadisi ne, su kuma ina suka samu su suka sani. Kiyayya ne kawai. Su dai wai dan shi'a shi fa din da ka samu shugaba in ba dan shi'a ba ne to shi ba yi daidai ba, sai ya zama dan shi'a. Kuna fahimta? Kuma ba zai yiwu ba. Faɗa da Allah ne, wanda zai faɗa da Allah ko wanda zai faɗa da masoyin Allah, mai Allah ya ce
Kada azanci.
man adani waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba Da masoyina ko ya ce zai cutar da shi, to ina umarnin sai shirin yaƙi da ni. Zai yaƙi da Allah? Na'am.
Ala kenan wannan shine hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala kenan ya ce duka ya yafe masahabban nan da saboda kamar misali baya da Allah ya ce duka ya yafe musu wanda suka yaƙi ya kuma na ga duka sabon da aka samu matsala tsakanin junansu da junansu nan, kamar suna cikin wanda Allah ya ce gaba ɗaya ya yafe musu abubuwan da
Ba kama ba ne, haka ne mana. Qur'ani ya yabe musu mana.
Wannan shine hikimar kenan malam da Allah ya ce ya yafe musu kenan ko da wani abu ya kasance nan gaba.
Ko abin ne?
Kenan wannan shine hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yafe musu kenan ko da sun samu irin wani abu nan gaba.
Eh, a baka je abin da wani sahabi ya ce ba? Manzo Allah tamkar ya ce wanda suka tafi yaƙin Badar, kamar Allah ya ce ku yi abin da kuka dama, fa inna mau'idakumul janna. Wanda ya da duk sahabin da ya halarci yaƙin Badar dan aljanna ne. To wanda Allah ya ce dan aljanna ne, yanzu wani mutum ya sai ya ce ba dan aljanna ba ne? Allah bai ce dan aljanna ne, to ya zai yanzu duk wani abin da shi suke kaga maganar banza, aikin banza suke yi. Sabon manzon Allah kakaf gaba ɗaya yan aljanna ne, gaba ɗayan su sabon manzon Allah yan aljanna ne. Duk wanda kaji manzon Allah ya ba da labari a zamanin manzon Allah wani yayi kaza, manzon Allah ya ce dan wuta ne, ba sahabi ba ne. Kamar wannan da ya saci abin nan daga ganima tun kafin a raba, eh, kirkira, ana ambace ta gagara, ya ce kirkira tana cikin wuta. Manzo Allah ce kirkira yana cikin wuta saboda ya sata tun kafin a raba. Me ya sata? A baya, a baya, a baya ya sata tun kafin a raba. To yanzu in za mu hukunta wancan zuwa yanzu, yanzu ba kirkira ba, muna da kira-kira, kira-kira, kira-kiratu da yawa. Allah ji kan babban malami na Sheikh Jafar Mahmud ya ce akwai in wancan kirkiratu to akwai kira-kirai da yawa yanzu. Kaga jam'u taksir ke, kira-kirai da yawa. To irin wannan su ba sa so a faɗi shugabanni kai da Allah, to mu kuma sai mun faɗa. Ba muna yi don shugaba ba ne, shugaba bai iya ba mu komai, ba mu da komai, amma mu wadatu da abin da Allah ya ba mu, kuma dole sai mun faɗi gaskiya. Inda muka ga daidai za mu ce masha Allah, Allah saka da daidai, ina ba zan ce ba daidai ba ne. Haka haka huwa, wannan shine musulunci. Amma sai ce kai wannan an cika tsanta, an yi tsananin shi da kishin addini din. Ya su abokanan zaman za su fi kishin addinin su, mu sai mu ringa wani shiru shiru da sauransu. Su da suke kan ɓanna ƙwarai ku suke kan mata malam. Kuna fahimta? Ba faɗa, mu ba mu gaji faɗa ba, ba mu gaji tawaye ba, amma lalle ne hukuma ta yi abin da ya dace. Yanzu wannan da ya kashe mana, ni har yanzu ba sauka ba, kuma na yi alƙawari in wannan juma'a ta zo, in dai ba na mutu ba, sai na faɗa kan mun bari cewa to wannan mutumin malamin mu da aka kashe, Sheikh Gwani Aisami, wanda wannan sojoji guda biyu suka kashe, in ba a zartar da hukunci akan da ya dace ba, ni dai ban yafe nawa hakkin ba. Sai na faɗa haka wallahi. Ku kun yafe, ku kuka sani. A to ba shikenan ba, wallahi sai na faɗa, saboda na sha faɗi. Abin da ke ban haushin su malamu da sun yi shiru. Wannan malamin kamar kawai wani ba ma malami ba, kamar shi kenan jini shi ya taɓa banza, ya rasu ya ban mata suna shi maraiti, yara, ƴaƴa da mata da sauransu. An tafi, mutum na da'awa ya taimaki sojoji da motar shi, sun kashe shi, kuma sai kira sun kashe shi, kuma sojoji sun yi nasu, sun cire, sun kore su daga soja. To sun kore shi, sai a tabbatar da civil mai action a kansa, amma ba abin da aka yi, kuma an yi mun yi shiru, an ba magana, shi kenan sai a ta yi abin da ga dama. Amma magana kawai ba faɗa ba komai. Lalle ne fa gwamnati, hukuma ta sani fa ba mu manta ba, wannan ba Allah ba jini shi ba zai tafi hadarin ba, ba zai tafi wastefully ba wallah. Dole sai an tabbatar da hukunci. Wannan shine. Amma an shiru, an shiru, an shiru, kamar shi ma na general alkali ba shiru aka yi ba, an yi, an yi, an shiru, an shiru, shi kenan kawai abin sai ya tafi, sai abin nan kawai.
Ai malam, da gaba ɗaya yadda waɗansu malamai suka taking action, gaba ɗaya an haɗu ana yin action, ba za su yi wani action.
Shi ne malam, shi ne. To amma ai nan in wani ya ce gabas, sai ka zo na ce a'a, abin da yi kun san abin shi ɗan hikima ne. Wani hikima? Wani hikima daga hikiman me? In ya ne hikima ne, ba hikima ba ne. Hikima me? An kashe mana malami da gangan, intentional killing, ba faɗa ba komai, amma shi ma a kashe shi. Ko constitution abin da ta ce kenan, he that kills should be killed. Wanda ya kashe shi ba kashe shi, shi kenan gama. To amma ba yi ba. To shi yasa wasu ma suke ta kisa, tunda ba yi ba. Amma da ana tabbatar da hukunci, wanda ya san cewa in ya kashe za a kashe shi, zai kashe? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Hada huwa.
In ya za ya kasi da amma yanzu Saudiya, ƙasar Saudiya, inda kana magana zartar da hukuncin musulunci, su ne ko su kan gaba ba. Yanzu akwai wanda zai da gangan ya je ya kashe wani? Da Saudiya ne tuntuni ba an gama ba. Wannan sun zama marigaya tuntuni, tun ko awa 20 da awa 48, ba kwana 2 ba kenan, ba zai wuce ba za su zartar da hukunci. Kamar mu a rinka kamantawa mana. In ana kamantawa to za ga mutane suna ja da baya daga niyyar da suke na su cutar da yan uwa. Shine mai waƙe ke cewa wa ba'dun nasi shirrirun walakin idza Arafa al-uqubata qalla sharru. Yace sashin mutane masharranci ne, amma in ya san cewa in ya sharri zai gamu da azaba, zai me? Zai rage sharri ko gaba ɗaya ma ya bar sharri. Allah ya sa mu gane. Da sau lokaci ko mu tsaya nan? Lokaci yayi?
Masha Allah. To insha Allah mun tsaya nan, za mu tashi inda yake ma akhraja Abu Nu'aym ko fi dalail, haka ne? Tayyib. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi. Amin baba. To wannan karatu da mai gamna karanta muka fassara shi daidai, Allah shi datta da mu da ladan kuran da muka yi a cikin, Allah shi shafe mu, shi gafarta mana abinda a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cike take da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatar ta alkhairi Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure musamman, Allah ka ba su na kware. Waɗanda da suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na kware. Allah ka ba su abin da su ce da kawun su baki ɗaya. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitin da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yana zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatan mu. Allah ka munafaka gabaki ɗaya. Malumman mu da yawa na sunna wanda ba su da lafiya da wannan musulmi, muna fata Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ka za jinya da suke fama da shi zan kafara kurakuran su. Allah ka tada ka faɗa. Allah kuma subhanahu wataala ka yi mana muwafaka gabaki ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.